Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mutum uku da kuke gani, Laminu da Habibullahi da Ɗan Gaske da kuma Mustapha, suna daga cikin mutanen da Allah ya ara musu murya a TikTok. Kuma ya kamata ku kiyaye muryarku, muryarku tana kaiwa nesa. Wannan ba don kun fi kowa ba ilimi ko wayo ko hazaƙa ko ƙoƙari. Yi ne na Allah. Idan Allah ya baka baiwa kowace iri ce, ya kamata ka yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Yau in ku ne, gobe ba ku ba ne, kuma tarihi ba zai manta da abubuwan da mutum ya yi bayan ya mutu ko kuma bayan ya tsufa ko kuma bayan lokacin shi ya wuce. Abin da ka shuka shi za ka girba. Babu ko shakka waɗannan mutane sun yi kurakurai da dama na zagin magabata da gayin maganganu wanda ba su dace ba. Musamman ma abin da ya faru na ƙarshe-ƙarshen nan na Mustapha na zagin shugaban ƙasa da iyayen shi da masoyan shi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci ko kuma ta 'yan Nijar na gari, da kuma Ɗan Gaske na yin magana, baƙar magana ta ƙabilanci akan mutanen Adar. Wannan ɗabi'u ba na ƙwarai ba ne. Ku kiyaye muryarku da Allah ya ba ku, ku yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Ina kira gare ku cewa wannan murya da Allah ya ba ku ba wayonku ba ne, ba kuma don kun fi kowa ba ne. Ku yi aiki da ita ta hanyar da ta dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.